أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا؟ إنا خلقناهم من طين لازب. بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون.
Ina Usman? Usman.
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Sabi ne da ala su ɗauko mai waya cikin ɗaki. Sai a ɗauko.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون. أو آباؤنا الأولون؟ قل نعم وأنتم داخرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهما لا يترك غاملا إلا وله ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتناه أو فتحت به علينا كل ما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظه ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 11 daidai a cikin sura ta 37, ita ce suratu Wasafati, inda Allah maɗaukakin sarki ka horon Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shi tambayi su kafirin nan na Makka masu ganin cewa wai in sun mutu sun zan ƙasa ba a iya tadda su, zamansu ya ƙaramar halitta. Allah ya ce manzon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wastaftihim ya Muhammad, tambaye su, istakbir, tambayi kuffara Makkata, kafirin nan na Makka, taqariran, wato bisa ga tabbatarsuwa, aw tawbikan, koko tambaye su tambaya ta zargi. Ka tambaye su ka ce, ahum ashaddu khalqan, shin su ne mahi tsananin halitta, ma'ana mahi wuyan halitta, koko su ne mahi girman halitta? Amman khalaqana, koko waɗannan da muka halitta minal mala'ikati, na mala'iku, abin nan da muka halitta na mala'iku, wa samawati da sammai, wal arlina da ƙasai, wa ma fihi ma da abin da a cikin su, Koko su ne an mahi girman halitta? Wa fil itiyani, wato a cikin zowa bi man da man din can an zo da shi na tagalibun don jasuwa lil uqala, ga masu hankali. Allah ya ce ka tambaye su, su an mahi girman halitta ko su an mahi wuyan halitta? Bale su an mahi girman halitta da su da mala'iku da ƙasai da sammai da abin da a tsakaninsu, wane ne an mahi girman halitta? Ko suna ganin wuyan abin, wane ne an mahi wuyan halittawa cikinsu? Wane ne? Su sani ba, inna khalaqnahum, Allah ce haƙiƙa mu mun halicce su, ai asalahum, mun halicci asalin su, shine Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu. Mun halitta min dinin, daga laka, lazimin mai ɗamfaruwa, lazimin mai ɗamfaruwa, yalzaku, yalsaku, wato daga ɗamfaruwa bile da hannu. Alma'ana, ma'ana anna khalqahum, cewa haƙiƙa halittar su la'ifin mai rauni na, wala yatakabbaru, kada su yi girman kai, bai kamata su girman kai ba, bi inkarin nabi, da musun annabi, wal qur'ani, da musun alqur'ani, almu'addi, mai sadarwa, ila halakihim yasir, zuwa ga halaka su da abba an mai sauƙi, halaka su mai sauƙi da in ji Allah. Su ƴan ƙananan halitta na, ba ma masu girma ba ne, saboda halitta Allah wato yawa gare su. Ko ƴan ƙanana na ƙasa na ruwa, ya an ka gwada da su za a sha mamaki saboda girman su, bale waɗanda a tudu, to bale sammai gaba ɗai da ƙasai. Allah ya sa mu dace. Saboda haka a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Ja ja wajen aya guda guda.
بل عجبت ويسخرون.
Fa iza zukiru.
وإذا ذكروا لا يذكرون.
Allah ya ce ma annabi, bal lil intiqali min garalin ila akar, wato cirata ne daga wani garali wato zuwa ga wani. Nan an taso daga maganar ainihin wato suna ganin awa wai Allah bai iya tashe su in sun mutu sun zan ƙasa, saboda ganin suka yi daɗa ko girma gare su ko mina na, to shi na aka gwada su cewa su sani akwai abin da aka halitta wanda ya fi su. Shi dai bai wuya halitta ba, bale su ‘yan ƙananan halitta waɗanda an halitta da laka, ɗan iyan laka, shi ne asalinsu. To nan sai aka tashi, sai aka cira ta ga wannan magana. Wa huwa al-ikbaru, shine labartawa bi halihi, da halin annabi, wa halihim, da halinsu. Allah ya ce ma annabi, bar ba haka ba, kai dai ajibta, kana mamaki, bi fatahi ta'i, kidaban wannan zance na linnabi, ga annabi sallallahu alaihi wasallama, min takazibihim, da ƙaryata wannan nasu ga iyaka, kai kana mamaki suna ƙaryata ka, alhalin su kai kana mamaki, wa hum su ko yaskaruna, suna izgili, min ta'ajjubika, don mamakin ka. Su kai kana mamaki, su ko suna nan suna izgili, suna yi maka istihza'i ga mamakin ƙaryata suna daga kai, har in sun in ka biya ka wuce suna yi maka janci, ya Rasulullahi. Sannan wa idza zukiru, idan aka yi musu wa'azi, wa idza zukiru, idan aka yi musu wa'azi, wato wu'izu, an kai musu wa'azi bil Qur'ani, Qur'ani, la yazkuruna, ba su asuwa, ma'ana wai ba su karɓar wa'azin, ba su ji, la yata'izuna, ba su asuwa. Wa idza ra'aw ayatan.
وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Wa idza ra'aw ayatan, Allah ya ce idan suka ga aya daga cikin ayoyinmu, kan shiqaqil qamari, kamar tsagewan wata, yastaskiruna, sai kaga suna izgili, suna cewa dan wanga abu dai ya sadu sai shi ya miƙe tsaye. Wannan tafiya ta kace an aika mana sako, An ce muna kana kaza, kana kaza, kana kaza, kana kaza. Mun zo mu gane gaskiyarka, mu gane shin da gaskiya kake yi, kai ba annabi ne manzo, ko ko a'a ka zo muna da wani sihiri ne? Muna son mu sani yau. In manzo kake, kowane manzo yana da mu'jiza wanda Allah ka aiko shi da ita, kuma irin mu'jizar da aka aiko su Annabi Musa da ita na sanda, kuma irin mu'jizar da aka aiko su Annabi Ibrahim da ita na kaza, sai ta lisa mai. Sai manzo Allah ya bayan ya gama, sai manzo Allah ya ce, me kake so? Sai shiru can, sai ya ce, abin da nika so, wannan rana ga ta, ta tai za ta faɗuwa. In manzo kake na gaskiya, ina so wannan rana ta koma can inda ta fito, ta bace, duhu shi mai, in ya mai, sannan can wata shi hito, shi ko watan nan shi yau tafiya, shi tafiya, shi yau tafiya, shi yau tafiya, shi na tafiya, shi na takama, shi yau sauri, shi taho nan wurin da muke. In ya taho nan wurin da muke, shi faɗi ƙasa. In ya faɗi ƙasa, ya tsage biyu, tsagi guda shi shiga hannun rigarka na dama, shi koma saman kanka. Tsagi na biyu shi shiga hannun rigarka na hagu, shi koma saman kanka. Sannan shi dawo ƙasa gabanka, ya faɗi, shi ce ya shaida kai manzon Allah kake. Manzon Allah ya ce mai, idan an kai haka nan, kana imani da Allah da ni, kana musulunta? Ya ce to, da sharaɗin akwai wani abin da ni koya cikin zuciyata, ni ɗaya ni san shi sai Allah. Da sharaɗin in ka min bayani ne. Ya ce to shikenan. Sai dai shi na huɗu ga magana, sai Abu Jahal ɗaya ya miƙe, ya ce ka kyauta, ka kyauta, ka kyauta, ka kyauta. Yau Muhammadu an gama da kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙyale su. Dama daga gida da Annabi ya hito ya yi arwalla. Manzo Allah ana kallo ne, sai ce musu ina zuwa, ku tsaya ne. Dama da rafin abdawaki ga shi ga Jabal Abi Qubais. Sai manzo Allah ya tashi, suna kallo ne, kama hanya, an kai mai hili. Don wuri ciki suke ba, ba ɗan ƙaramin wuri na ba. Aka yi mai hili, aka buɗe mai wani kasan gona mai, ya kama hanya. Ya kama hanya. Ya ce masu Abubakar ku jira ni. Ya kama hanya, ya kama hanya, ana kallo, har ya taka dutse ne. Har ya hau sama ne. Ana kallo ne, da ya hau sama da ya dibi Kaba, da nan inda suka dinga Kaba da kyau. Sai ya huskanta ta, ya dibe ta, sai ya daga hannuwa ne. Kana sallallahu alaihi wasallama idza ahzabahu amrun badara ila salati. Sai sallar lahira raka'a biyu. Bayan sallar ma sai ya daga hannuwansa, ya ce Allah, kaga abin da ya faru. Allah ya ce mai duk kurmin ka ya Muhammad, ya aiko mai Jibrilu, ya ce inna Allah ya ƙaruka salam. Allah yana gaishe ka, ya ce in gaya maka wannan matsala da aka zo maka da ita dama ya tanade ta. Ya tanadar maka ita tun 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 a nan, ya san za ta faru. Saboda haka ya ce ya mallaka maka ƙasa, rana da wata, da ƙasa da abin da bisa ƙasa. Sannan kuma kada a baka tsoro, ga mala'iku 12,000 nan za su riƙa ka, za su kama maka yaƙi na ai maka. Manzo Allah ya ƙara jin farin ciki, ya dawo suka ƙara cinka na ya taho shi na haske. Mutane an kai ƙim. Illa mahaukacin ga Abu Jahali, shi ka shi na nan yana ta kirari, shi na ta kirari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho, shi na tahowa, ya zo ya zauna. Har yanzu dai aka tashi aka ba shi wuri, ya zauna. Jim kaɗan sai shi da ya rasa ƙwarai sai ce mai to ya al'amari? Sai manzo Allah ya ce mai, sai miƙe tsaye. Sai ya miƙa hannunsa zuwa ga rana, ya yi miƙa hannu haka, ya yi mata haka. To miƙa hannun nan da ya yi, ya yi mata haka, sai ta zuwa ga rana, tana ta tahowa, tana ta tahowa, kamar abu na tumani, tana ta tahowa, ba irin wata kata ba, tana tuma da sauri. Nan da nan ta kai wanda ta fito ta ɓace. Sai duhu ya Manzo Allah kuma ya zama ne. Sai da mutane su ɗore a to ina sharadi ba a ba ku ga komai ba, ga dubu ya mai kaza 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 kaza. Sai manzo Allah kuma sallah ya sa ya miƙe kai, sai ya haka kuma ya yi kuma abin da ya kai ishara, sai dai wata shi kuma wata shi ma ya towa ya towa ya towa, sai da ya tuwa kawo daidai da su, sai ya sauko kamar tsuntsu ya zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi, da ya faɗi sai ya tage biyu. Bayan ya tage biyu, tage guda ya fi hau a kafa riga kafa riga ne ya koma saman kansa, tage guda ya fi ta hagu ya koma, sai ya haɗe wata ma haske, sai koma haɗuwa ga masa, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullahi. Na shaidi ba abin bauta ce sai da cinta sai Allah, kuma na shaidi kai manzon Allah kake, kuma duk wanda ya gaskata ka ya tsira, duk wanda ya karyata ka ya rusu. Bayan haka sai ya tashi koma, ya koma tagewa, ya fita haka dama, ya koma sama kai, ya tage guda fita haka, ya koma ya haɗe wata, sai ya koma sama, ya ta tafiya ana kallo, ana kallo, ya ta tafiya, ya ta tafiya, har ya koma inda yake. Bayan ya koma inda yake, sannan ya dawo ya koma ya ɓace. Ranar nan da ita ko ta ito ta komo inda take. Shuru jin kaɗan ba ce ƙara ba, sai shi Raihanatu Quraish sai miƙe tsaye ya ce baƙi na ka sharɗin waye, sharaɗi guda ya rage maka Muhammadu, in tabbatar da kai manzon Allah kake. Sai to shi sharaɗi na biyu, abin da kace ya dame ka wanda kai ɗai ka sani sai Allah. Ya ce kana da wata diya, ita ɗai Allah ya azurta ka da ita, sadifiya ta, to san da aka haife ta ta tashi ba ta da ƙashi, ko kusurban ba ta da ƙashi, ba ta yadda na farko kenan zube take, sannan ba ta da idanu makauniya ta, sannan ba ta magana zai manya ta. To shi ko ina so ka sani, in ka yi imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, za ka koma gida diyarka an maisuwa mata idanunta, an maisuwa mata kashin jikinta da lafiyarta, ta koma diya kamar kowace diya. Amma da sharaɗin ka yi imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, kuma ita za ta tarbe ka. Suna faɗin haka sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Laqad khaba man kadhabaka wa qad aflaha man saddaqaka ya Muhammad. Sai ishara ga mutane ya ce kuwa gaba ɗai mutanen da ya toro su wajen mutum 12,000, yan sama banda yan ƙasa, duk gaba ɗaya suka zo suka ce sun yi imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Duk suka ce sun yi imani. Bayan sun yi imani, shi bai ko jira shi je ya ci liyawa ba, ai ana faɗa mai ga magana ta ɗiya ta yi, sai ɗaya zo ɗaya kawai ya hau ɗin garma ne, sai ya juya da jama'a ta suna tafiya suna la ilaha illallah, suna tafiya suna la ilaha illallah, suna tafiya suna ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sun ka tafiya suka bace. Abu Jahal aka bar shi zaune kunyace, sai ina ce masa ka gani ko Muhammadu ya sirce shi, bai san Muhammadu ba, ya sirce shi. Yanzu shi dan wanga abu zai ɗauki hankali ne har shi karkata shi Muhammadu. Da mun sani da mu da me ba ka ya ji mutum ya ce ko da ya isa gida cikin gari ba aka ce ga sarki nan zuwa. Wato ita ɗiyan nan tana ta tsere ma kowa taso cikin ɗiyan da aka riko gida ne, don ita ɗaya ɗiya ce ta tsere ma kowa da suwa wuri ne. Shina tsinkanta sai ya gane ta, sai tana kawo ya turus, sai ya sauko a kan doki, sai ya rungume ta. Ya ce mata wancan keta? Ta ce ni ta. Ya ce me ya faru? Ta ce bari dai baba, ai ina cikin bacci, ina zaune, ina kwance, ina cikin bacci, sai ni ga wani abu ya zo min, wani mutum ya zo min mai kyawun fuska, mai kama da kaza, mai kama kaza, mai kama kaza. Sai ta bashi sifa, sai ta ƙare sifa annabi Muhammad duka. Ya tabbatar da shi na, ya tabbatar da manzon Allah na. Ya ce mata, sai ya ce miki, ta ce to, ya ce to ke gani ubanki ya musulunta, Ke kuma yanzu in ke yi imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ke ma mai zuwa miki jinki da ganinki da lafiyarki da ƙawahunki da komai. Sai ta ce na yi, sai ta yi sai na faɗi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Sai ta ji kana kuma waƙa. Yace sai ya ƙara ya ce ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sai ya isa da ita gida. Ai bai tsaya yayi haƙuri ba, ai shi na isa gida sai sa aka shi ya ce kai, ai dole na in kai hadiya, zan aika Muhammadu hadiya ta godiya. To shi na shirya raƙumma wato nagari da su. Kowane raƙumi aka shirya mai kaya na daban. Wanga raƙumi aka azam aka shirya mai kayan tuwayi, wanga aka shirya mai kayan zinari, wanga aka shirya mai kaule na su murjani zumi, haka da ya bi su daban-daban. Raƙumi guda bakwai kowane aka yi mai kaya ne cikakki na abin da ba irin da wani ba. Ya ce a je Makka a ce shi ya ce a kawo su hadiya zuwa ga Muhammadu Rasulullahi. Daga gare shi shi Raihanat Quraish, wato zuwa ga sayyidina Muhammadu Rasulullah. A ce shi ya ce a kawo wato hadiya zuwa ga manzon Allah. Da aka ɗauko waɗannan kayan, kowane raƙumi wani bawa ya jawo, aka taso zangan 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 har aka iso da su Makka. Da aka iso da su Makka, ko da suka zo kafin su shiga gari sai suka haɗu da Abu Jahal ya zo wurin farauta. Ka san al'ada suke. To sai ya haɗu da shi, ya ce musu kai daga ina kuke? Suka ce mu daga gari kaza muke, mun zo daga sarki wato Raihan Quraish can muke. Shi sarki abu sarki ya ce wato mu je mu kai wannan kyauta zuwa ga Muhammadu Rasulullah. Ya ce ƙarya ku, ba gare shi aka aiko ku ba, gare ni ya aiko don bai zama Muhammadu ba sai don ni. Suka ce a'a, ya ce a'a gare ni aka aiko su. Suka ce a'a ga Muhammadu aka aiko mu. To suna nan suna jayayya da shi har kure wasu Qurayshawa wato Bani Hashim suka zo. Ko suka ce mina na, sai su baya da suka ce kun ji kun ji abin da muka yi da har da jama'a suka taru. To da suka taru suka ce to ai in haka ne a sanar da Muhammadu. Sai aka je aka sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji halin da ake ciki, ga a can ana rikici don ka, ga jama'a sai su ya kamata ka ce ka yanke wannan hukunci. Ya ce me ya faru? Aka ce kyauta aka kawo maka daga Habibu Malik zuwa gare ka, amma Abu Jahl ya tsaye ya ce tashi ta. Ya ce a bari in taso. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya ya taso da shi da Abubakar da bannan da Khadija da wa suka taso. Ko da suka zo gashi ana rikici, manzo Allah ya ce me ya faru? Aka ce kaji kaji. Sai manzo Allah ya ce to ai in haka nan ne, in su mutane na ƙarya waɗanda dabbobi na ba su ƙarya. Me yasa babu hukunta, babu sa dabbobi su hukunci? Ko wannan shi magana da aka ake mana. Sai Abu Jahl ya ce na yarda, amma a bari haƙuri. Annabi ya ce to jama'a ai haƙuri a bari haƙuri. Sai jama'a suka yi hukunci cewa waɗanda dabbobi raƙuma da kayansu ba a aje sunan Muhammadu, ba a aje sunan Abu Jahl, za a samu inda aka aje su. Aka je aka aje su, aka ba su abinci da sauransu, suka kwana. Abu Jahl ya ce cikin dare ya ɗibi haɓi, ya ɗauki tuwahi ne na bautar gunki, ya ta kama ya watsa maka ne ya ta ɗawahi, in ya ɗawahi ya zo ya faɗi gurin gunki, ya roƙa ya roƙa ya roƙa ya roƙa, inda duk ya ce ya yi shi ta dama akwai gumaka cikin wannan kama lokacin wajen gunki 360, amma manyan su Lata da Uzza da Manata su an manya manya waɗannan. To waɗannan gumaka manya manya na nasu na su manya manya. Ya kwana shi na bilkudo duniya shi na roƙo waɗanda gumaka. Sai da sa ta waye ya je gida ya yi wanka ya sa tuwaye ya shirya sai ya fito. Ko da ya fito shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya shi ko ya fito. Sai aka haɗe wajen daga. Da aka na wajen dagar sai aka kawo kujeri aka aje. Manzo Allah ya zauna, Abu Jahl ya zauna, jama'a suna kallo, suna kallo, suna kallo wa ta gaskiya kaya nawa na. Sai aka ce to manzo Allah ce to yanzu abin da ya fara kamata kai Abu Jahl ka fara. Ya ce ni ka fara, ni ka fara.
Sai aka sa mai kiɗi, don da al'ada su kiɗi, komai za a yi sai an tarra kiɗi. Aka sa mai kiɗi, ya kewaya, ya kewaya, ya kewaya, ya zo gaban raƙuma ya ce, kai, ku yi magana, ku ce ku saƙo kuke daga Habibu Malik zuwa ga Abu Jahali. Ba su ce komi ba. Aka koma, ya zo ya zauna, aka ba shi kiɗi kuma ya juya kuma ya taho ya zo ya haka ya ce, kai, don Lata da Uzza da Manata, ku yi magana, ku ce ku kyauta kuke daga Habibu Malik zuwa ga Abu Jahali. Ba su ce ƙala ba, yayi ta yi tun da safe har rana ta ɗan fara zafi. Aka ce mai, to kai ya isa, gaba ka muna ce da duka. Yanzu kuwa shi ko Muhammad shi mu gani. Shina daunawa, shina kallon ce, to bismillah, bismillah. Yanzu Allah ya tashi. Ya tashi tsaye, sai ce, ya zo wurin sai ce, ya ku halitta daga cikin halittun Allah, ku yi magana don ƙudurar Allah, ku yi magana, ku ce, ku faɗi gaskiya, daga ina kuka hito zuwa ga ina, zuwa gaba. Shina faɗin magana sai ya dawo ya zauna wuri ne, shina isowa shina zaunawa, raƙumi guda ya tashi ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya gurfana da kai ne ba da mai ja ba, ya ce, nahnu hadiyatun min Habib ibn Malik ila Muhammad Rasulullah. Ni kyauta ce daga Habibu dan Malik da Iraq Quraish zuwa ga Muhammadu Rasulullah. Daya shi ko ya taso, ya zo shi ma ya gurfana kusa ga wannan gaban Annabi, ya ce, nahnu hadiyatun min Habib ibn Malik ila Muhammad Rasulullah. Shi kuma na uku ya taso, ya zo ya tsaye gaban manzon Allah, Abu Jahal na kallo, ya gurfana, ya ce, nahnu hadiyatun min Habib ibn Malik ila Muhammad Rasulullah. Na huɗu ya taso, ya taho ne ya gurfana, ya ga na biyar taso, ya taho ya gurfana, ya ga na shida ya taso, ya taho ya gurfana, na bakwai duk gaba ɗaya suka taso ga Abu Jahal can suka yi wannan wurin manzon Allah. Duk suka gurfana suka ce, nahnu hadiyatun min Habib ibn Malik ila Muhammad Rasulullah. Sai waɗanda suka ce, waɗannan da suka ce, kun dama ba haka muka ce muku ba? Jama'a suka ce haka ce, to mun gani. Sai Abu Jahal ya ce, to shi ammi, shi ammi, dama mun san abin da a guri ne kenan, samun guda mu duniya. Shina faɗin haka, sai manzo Allah sai ya miƙe tsaye ce wa mutanen nan, ku ja raƙuman nan. Suka jayo su, ana kallo nai, sai da ya ce da su nan kusa ga Jabal Abi Qubais. Ya ce ma wannan, kawo guda nan, sai kawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, kuni turaba. Da raƙumin nan da kayan da aka ɗauko duk suka koma dutse, tudun dutse. Ya ja guda, shi kuma ya ce kawo shi nan shi ko. Ya ce kuni turaba, shi kuma da shi da raƙumin da abin da ya ɗauko suka koma, suka zama mulmulin dutse wurin nan. Shi kuma ya koma guda, sai da su aka bar, sai da ya turi turi na dutse, turi turi guda bakwai. Duk sun koma dutse, kuma har abadan abada, har alƙiyama su koma dutse. Mu'jiza ta manzon Allah kenan. Saboda haka ya dawo, ya ce to shi ammi. Sai aka wace, aka ba da ainihin godiya tukunci ga waɗanda bayan suka kawo, sai aka sallame su, Abubakar ya sallame su, sai suka koma. Shi kuma Abu Jahal ya koma gida, ciwo ya kama shi, ciwon bakin ciki, ciwon kunya. Ya yi ta kaka za shi dai, in dai Muhammadu na raye, to shi ko lallai babu halin ba shi motsawa. To ya so shi halaka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya je yana komawa gida, sai sa aka gina mai rijiya. Da aka gina rijiya, sai kawo wasu abubuwa ya aza akan rijiya, akan hanya, sai ce a zo a kira wai Muhammadu, a ce mai bai da lahiya. Dama Muhammadu al'ada ta yi, duk wanda aka ce bai da lahiya yana zuwa ya dibe shi. Shi na da wannan halin, to in ya zo dibi na, da ya zo kowa ya yi shi haɗa rijiyar nan shi halaka mutum. Da ya haɗa kuma da ƙasa. Shi kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam an ka zo an ka ce mai, ai Abu Jahal tunda kun karɓi je bai da lahiya. Manzo Allah ce subhanallah. Ku tashi mu je, ba zama mai kama ku tashi mu je a dibe shi. Manzo Allah ya kamo hanya, Ya taho bakin garka tai, ya taho bakin garka tai da shi na cinka ne, yana ta kwance, ya dunkule da farko, amma kai ne ya buɗe shi na cinka annabi. Manzo Allah na kawo garka, sai Jibril ya zo ya ce mai rijiya ta ya gina don ka fada. Sai dai manzo Allah ya fada. Ashe shi na kallo ne ya daga kai fada da manzo Allah ya yi, sai ya zaburo sheko. Muhammadu ba ko da sheko ya mace shi na zauri, sai dai ta kawo nan ɗaya fada rijiya. Shi na faɗa rijiyar nan, sai ya ce ku kama ni. Ko da aka zo aka miƙa hannu, a wace mai sai ta ƙara yin ƙasa. Aka sa ya kwai, a wace mai sai ta ƙara yin ƙasa. Ya ce ku kulla wani kwai, a kulla wani kwai, a aka mai ya ƙara yin ƙasa, a kuma a aka mai ya ƙara yin ƙasa. Sai ya ce musu kai kai, wanga shi ne Muhammadu na ba, duk ya kwanda kuka sa duniya gaba ya ce ni ku je ku kira Muhammadu. Sai aka ce aka kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan gatan Allah. Sai ko ya taho, shina zowa sai ya ce me ya faru? Aka ce Abu Jahl da ya faɗa rijiya, ya ce a kiro ka. Sai ya ce bai gani nan. Ya ce Muhammadu, ya ce Abu Jahl, ya ce ka cece ni. Ya ce kana imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah? Ya ce an gama, cece ni dai, in ce ni dai. Sai manzo Allah ya miƙa hannu ne na rawa ya ba manzo Allah bai sa ya an ko sa ya gwai da yawa, ya kulla wani shi ƙara yin ƙasa, ya kulla wani shi ƙara yin ƙasa, ya kulla wani shi ƙara yin ƙasa. Sai manzo Allah ya miƙa hannu ne na ce bismillah, sai miƙa, sai da hannu ne ta yi wanda kasan kibiya, hannu ya kai bai da iyaka, hannu Allah na da iyaka, hannu manzo Allah bai da ya miƙa ko sai ta yi, sai da ya cin hannu ya cin masa, sai kama shi ya riƙa, sai ya jawo shi wani kasan ka haɗa wasu kin daga rami, sai jawo shi dai isuwa. Ya ce to saura shi da ya ce haba wa Muhammadu, wa sira ka ya Muhammad. Ya ce sirin ka ya yi wa Muhammad, sirin ka ya yi wa Muhammad. Sai manzo Allah sai sallama ya juya ya ƙyale shi ya tafiya ta ba shi dai shi na manzo Allah ka cewa duk wanda ya gina rami mugunta don wani shi waɗa, manzo Allah ce shi zai fara waɗa wace. Kun gani ga wani aka yi, saboda kada kowa ce yadda ki shirya ma wani sharri. Duk sanda ka kula ma wani sharri, sharrin nan ba kai ne zai ci. Duk wanda ka shirya, ƙarshen sharrin nan kai zai ci yawa. Shi da Allah ya ce, sai suka ce in hada wannan abin bai zamo, bai kasance ba illa sihirun, wace sihiri na mubinun, bayyananne, bayyinun, bayyananne sihiri. Ina wannan sihiri ne, wato iska ga kamar ne wannan magana iska ga ta ga guda biyu, waɗannan guda biyu haka wasu malamai suka tafi. Wato haka, wato wa qalu mumkin bas, wato su ko masu musu tashin alkiyama sun ce ai za mu tuna.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون. أو آباؤنا الأولون؟ قل نعم وأنتم داخرون.
Allah madaukakin sarki har yau dai shi ne muna bayani can masu musu wato mu'jizar manzon Allah kenan, wanda suka ɗauki musu mu'jizar manzon Allah sihiri na su ko waɗanga masu musun tashin alkiyama, wanda mun fara bayan mu je ƙarshen suratul Yasin, har yau dai sura sun dawo na a cikin suratul ta wannan sura cewa kamar Asim Wa'il, kamar da zo ga hadisin ɗan Abbas, ko Ubayyu Khalafin, ɗayan su ne wannan magana, ko kuma Abu Jahali, cewa ai za miki na kai yanzu Muhammadu. Wannan sura ba Makkiya ce, ba Makkiya ce, saboda kun ji tana yawo da magana masu bautar gunki. Nan abin da ake so tauhidi, da wurin magana tauhidi ne. Yace suka ce ai za miki na yanzu kai ka ce wai mu yi imani da la ilaha illallah, mu yi imani da Muhammadu Rasulullahi, in mun mutu za a tashe mu, a yi muna hisabi, a samu aljanna, a ba mu abinci mai kyau, abincin marmari, a yi mana kaza, Ai muna kaza, ai muna kaza cikin aljanna. Kana nuhin an za ta shi ai kana nuhin yanzu ai za mitna, yanzu idan muka mutu, ai za mitna idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zama turbaya, wa izaman, muka zama kasa zugaggi, ai na lama kusura. Kuma yanzu mu in muka kai haka za a tada mu abin tare masu muke nan. Fil hamzataini fil mawdi'aini at-tahqiq, at-tahqiq tahqiqi fil hamzataini ya tabbata ga hamza guda biyu, fil mawdi'aini a cikin wuri biyu. Aiza kenan, tahqiqi aiza. Kun ji na ce aiza ina abu tawara ku to aiza na farko kenan. Aiza shi a tahqiqi ana cewa aiza shine na farko. Koko na biyu ina abu tawara aiza, aiza ai tasiri kawai babu shigar da hamza. Aiza, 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 aiza. Na uku shine a ce a iza, a iza, kaga sai a sa ham, a sa ainihin alifi ciki. A iza ta haƙiƙi bil ali bil maddi. A iza, a iza, a iza, a kiyaye wannan. Na uku kenan. Na huɗu shine a ce a iza, a iza, a iza. Shi ko wannan na uku na huɗu kenan. Wannan bisa ga wato tahiyya ta tafi bisa ga waje huɗu: tasiri ko ta haƙiƙi ko tasiri wato da shigar da hamza, ko ta haƙiƙi da shigar da hamza. Kaga huɗu kenan da ka'idan masu wannan fanni su alarma masu harkar Qur'ani, kamar yadda zo cikin Jazariya, Jazariya sai mi ko kuma cikin Shadibi duk ya zo da wannan magana. Wata sihiri saniyati da tasirin ta biyu, kamar yadda ce aiza, kamar yadda muka karanta kitab da wannan wai rikalin alifi ko da shigar da alifi bainahu tsakanin alifan nan biyu ala wajen kuma bisa fuskar nan biyu, fuskar tashili ko fuskar taqiqi. Ina fata an gane haka. Au aba'una, shin au aba'una riba akwai au aba'una ko au aba'una wa kunna turaban wa izaman a inna la mabusuna. Yanzu idan muka zama turbaya muka zama kashi, mu la mabusuna abin tayarwa muke, ko a'a ba mu ba ne, au ko aba'una awwaluna, ko uwayenmu na farko su ne za a tasuwa suka ce ba ni Muhammadu ga wannan kira'a, ko awa aba'una duk da ya dafi na awa aba'una au aba'una adabi ne kawai babu istifhami, ko awa aba'una, awa aba'una lawaluna wa kunna izaman ayin na da mabusuna, ayin na da mabusuna, shin za a tada mu a yanzu wa aba'una lawaluna da kuma mu da uwayenmu na farko? An lura duk dai adabi ne, adabi ne, amma dai wuyar ganewa gare in ba ya bayanin sa ba don a riƙe. To shi na malam ya ce a an lura da bisa ga huska biyu bisukunin wawi. An lura kamar da ce au aba'una bisukunin wawi adaban adabi bi au da au. An riga an san ana au shi na da cikin harufa adabi. Wa bi lammiha koko da lamman nan ta wato wawi, wala hamzatu, da hamza da istifhami ko da istifhami, wa bi wata ya ba da wata tawa wala hamza da hamza da istifhami, awa awa alhamza da istifhami wa bi lil adabi. Amura bil wal ma'tufu alayhi abin liƙawa gare shi nan na farko ko dai zan muhalli, wato muhallin nan na inna inna wa ilmuha da sunanta, muhallin inna da sunanta. A lura muhallin inna da sunanta, ai za mitna wa kunna turaban wa izaman ai na da mabusuna. To muhallin inna kenan Aw lamiri ko lamiri fi lamab'usuna, lamab'usuna kaga lamirin sa hum ke da ko lamab'usuna hum, to koko ainihin wato mahallin adafi shine lamirin su. Wal fasilu duk dai mai rabewa hamzatul istifhami, hamzatul istifhami da ta shiga ita an fasila dan an ɗauki istifhami, amma dai duk adafi na kowane su adafi na. Kulna Allah ya ce ma annabi ce ne da su na'am duk suna za a tara ku wa antum dakiruna, kuma ya tara ku alhalin kuna kaskantattu, sagiruna kuna kaskantattu. Fa inna ma hiya jazaratu wahida.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. صدق الله العظيم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce ma annabi ce ne da suna za a tara ku, sannan aka tara ku nan kuma da ku da mabiyanku shedannun nan da suka ja hankalinku, da ku da mabiyanku da kuma shugabannin naku shedannu da kuma kan nan da kuka bauta ma, gaba ɗaya za a tada ku alhalin kuna kaskantattu, in ji Allah. Ai tashin ku bai da wuya. Wa inna ma kawai dai hiya lamiruhu lamirin sa mubhamur wa bina tafsiruhu jazaratu. Hiya ita tara kunna ai ba waya gare ba, ai jazaratun wahidatu, ai tsawa guda ce, ma'ana bushi na biyu. Ai ko kun daɗe kasa, ai ran da aka zo ku tashi, ai bushi ɗaya na kai da an busa kafo bushi na biyu sai ku tashi, in ji Allah. Jazaratun tsawa ne, ai sai hadin tsawa ce wahidatu guda. Wa izahum nan dai ai kala'iku, wato dukkan halittu su kasance aya'u suna rayayyu, yanzuruna suna saurare me za a yi da su, koko suna kallon me za a yi da su, ba yi me za a aikata da su, sun tashi kenan. Ai inna ma amruhu ba mu karanta je ba, idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Sai da su. Wa qalu su kafiran nan na Makka yau dai, wa qalu kufaru, sai kafiran nan suka ce ya littafi, sai su ce wailana ya halakamu, halakana ya kai halakamu, wa huwa shi halaka nan mazdarun mazdari na, waila ɗin nan mazdarun mazdari na, la fi'la lahu babu fi'ili gare shi min lafzi daga lafzin sa bai da fi'ili. Wa taqul lahum al mala'ikatu, sai mala'iku su ce musu hada yawmuddin, an tada ku, ku sani yau hada yawmuddin, wanga yau yini shine yinin sakamako, ranar sakamako ne Allah ya kiyaye. Ai al hisab, rana ce ta hisabi, wal jaza'i da sakamako. Yau na aka hisabi, kowa abin da ya zai gani, kowa abin da ya zai iske. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Allah shi kiyaye, Allah sa ba ka alai. Hada yawmul fasl alladhi kuntum tukadzibuna. Wannan shine yinin nan na rabewa bainal khalaiq, haula ila nari wala ubali wa haula ila jannati wa ba ubali. Wannan rana ce ta rabewa tsakanin yan wuta da yan aljanna. Waɗanda ce su yi aljanna, Allah ka samu cikin su. Waɗanda ce su yi wuta, Allah ya kiyaye mu. Allazi yinin da cike ko kuntum ko an kasance tukadzibuna bihi, kuna ƙaryata. Wa yuqalu lil malaikati, sai a ce wa mala'iku, an ce nan za a biya za ku tashi. Wa yuqalu lil malaikati, to magana yau kam ana ce kuri ne kiyama, ga wanda za a ce ku za ku tashi ko. Allah abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure kuwa Allah shi ya yi muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayen mu. Allah shi gafarta mu uwayen mu. Allah shi gafarta mu mallaman mu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙonka uwayen mu da suka aza mu ga wannan hanya da malaman mu dukkan su Allah ka saka musu da alheri.
Amin.
Allah ka Saka musu da alheri. Allah ka saka musu da alheri. Ka tara mu daga Allah ka tara mu da sauran. Allah ka kiyaye mu da imani. Allah ka kiyaye mu da musulunci. Allah ka kiyaye mu da mutuncin mu. Allah ka kiyaye mu da lahiyar mu. Allah, muna roƙonka wannan wata mai alfarma. Allah, muna roƙonka yadda ka gwada mana shi, Allah ya gwada mana ƙarshen sa. Don alherin da aka samu ciki, Allah ka samu samu. Sharrin da aka jin tsoro ciki, Allah ka nisanta mu gare shi, ka nisanta shi gare mu don girman Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu, halin da muke cikin sauran ƙasashen musulunci da rashin zama lafiya da tashin hankali da kashe-kashe, Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka tunkuɗe mana waɗannan sharruka. Allah ka tunkuɗe mana waɗannan sharruka. Allah ka kiyaye mu. Allah ka kiyaye mu da ƙasar mu. Allah ka kiyaye mu da jihar mu. Allah ka kiyaye mu da garuruwan mu. Allah ka kiyaye mu da shiyoyin mu. Allah ka kiyaye mu da gidajen mu. Don girman Annabi Muhammadu. Allah, muna roƙon ku, shugabannin da ka jarabe mu da su, Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su, Allah ka taimake su. Waɗanda ba su da kirki kuma, Allah ka shirye su. Allah su da abin zai amfane su ya amfani jama'a. Don girman Alƙur'ani. Ya Allah, muna roƙonka wannan halin da muke ciki, Allah ka sani, Allah ka yaye mana damuwa. Allah, muna roƙon ka hore mana abin takalifi. Allah ka tunkuɗe mana wahalu. Yadda muka taru nan ga Allah, dukkan mu muna da bukatu zahirai da batinai. Allah, dukkan mu ka biya mana bukatun mu. Allah ka biya mana bukatun mu. Allah ka biya mana bukatun mu. Ƴaƴan mu da almajiran mu, Ubangiji Allah shi musu buɗi. Allah shi ƙara musu albarka. Allah shi musu buɗi. Allah ya musu buɗi. Allah ya tsare mu da tsare su. Allah ya tsare mu da zaman mu, tsare musu nasu. Allah, masu neman ilimi na addini da zama da cikin dukan su, Allah ka azurta su abu. Allah ka yi ruwa mana asiri, ka ruwa musu. Allah ka kare mu, ka kare su. Allah ka tsare mu, ka tsare su. Kamar yadda muka so kai musu da suka so. Ya Allah, muna roƙonka wannan aiki na alheri da muke yi, waɗanda suka taimaka mana cikinsa ko da share wuri ne, Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka biya bukatunsu. Allah ka biya bukatunsu. Allah ka tsare su. Allah ka tsare su. Allah ka musu yadda suka so. Allah ka ba su abin da suka so. Allah ka tsare su kamar yadda suka so. Allah, muna roƙonka don alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka biya bukatunmu, ka biya bukatun ƴan uwanmu, ka biya bukatun dukkan musulmi waɗanda suka roƙi mu musu addu'a kuma, maza da mata, yara da manya, inda suke duka, Allah ka biya bukatun mu da nasu. Bukatun mu da mu da nasu, Allah ka biya mu gaba ɗaya. Bukatun mu na alheri ka biya duka. Da sharri kuma ka juya ka maishe su alheri ka biya muna. Don girman Alƙur'ani, don girman da saukar da Alƙur'ani, don girman wanda aka saukar da su. Shugabannin mu na musulunci, Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka taimake su. Masu lafiya cikin su, Allah ka ƙara musu lafiya. Waɗanda ba su lafiya kuma, Allah ka ba su lafiya. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya, waɗanda a gida ko asibiti, Ubangiji Allah ka ƙara ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Wanda adda kuma, Allah ka ƙara muna. Don girman Alƙur'ani, don girman da saukar da Alƙur'ani, don girman da aka saukar ma Alƙur'ani, don girman bayinka waɗanda idan ka dube su suka kwanta, don girman Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi, salatan da'imatan bi dawami ilmillahi, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi
rabbil alamin. Allah shi ƙara taimakonka. Allah ya ƙara maka basira da ilimi da fasaha da hikima. Kuma Allah shi ƙara gida. Allah ma Allah shi biya. Muna ƙara godiya. Allah ka ba mu albarkar Qur'ani. Allah ka sa mu yi alfahari da Qur'ani duniyar mu lahira. Allah ka sa mu cikin fatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka samu cikin wannan wata na taimakawa da gafara da rahama da kowa da kowane alheri, Allah ka sa mu a ciki. Allah ka nufi da mu, Allah ka sa mu masu samu. Kuma Allah ka karɓi uwaye dukan marigayen musulmi baki ɗaya, Allah ya gafarta musu. Ko kuma Allah ya ba mu ƙarshe mai kyau. Allah ka sa mu cika da imani. Bukatun mu dukan su Allah ka biya su. Allah ya gyara mana duniyar mu, ya gyara mana lahirar mu, kuma ya gyara mana ƙasar mu, ka ba mu zaman lafiya. ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله محمد رسول Alhamdulillah,